Gidan Kashe Ahu kashi na 35, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Afra ba ita ta tashi ba sai wajen ƙarfe 3, inda ta tashi tana miƙa haɗi da salati, inda ta ga Zainab kwance ita ma tana bacci. Kai tsaye toilet ta nufa, inda ta kuma yin wanka haɗi da yin alwala, ta zo ta yi sallah. Gaba ɗaya cin da take jikinta babu ƙwari, ga dai ta nan ne dai kawai. A wajen ta yi sallah ta zauna, ba komai take tunani ba sai yadda Hajiya Fatima ta sauya lokaci ɗaya, ta ba mahaifinta dukiyar shi ta gado, haɗi da sauƙi ƙiyayyar da take ma mahaifiyarta, duk wanda hakan ya faru ne a dalilin wannan auren. Iyayenta suna farin ciki da sauyawar da Hajiya Fatima ta yi musu, musamman ma mahaifiyarta. Abu ɗaya da za ta yi ta dawamar da farin cikin iyayenta shine ta zauna da mijinta da aka aura mata lafiya. Dan cije ƙasar lips ɗinta ta yi haɗi da ɗaga idanuwanta sama tare da faɗin, "To amma me dalilin sauyawar Hajiya Fatima cikin sauƙi haka? Anya ba wani abin take shiryawa ba? Ta ba mahaifina gida saboda ba ta buƙatar surukin shi su zo su ga inda muke kenan. Hakan na nufin tana jin kunyar su ga inda ɗan uwanta yake kenan?" Kai ta girgiza tare da faɗin, "Kai, anya haka ne kuwa? To inda haka ne, mai yasa ta bashi dukiyar gadon shi? Tabbas ta canza ɗin ne da gaske." Dan shiru ta yi tana nazari tare da tuna maganan Hajiya Fatima ɗin da take faɗin cewa a sanadin wannan aure ne aka bata kwangilar da take burin ta samu saboda ta zama surukar Alhaji Muhammad Kura. Kenan in dai haka ne, za ta iya komai ta ga na zauna a gidan aure na dan sauran bukatunta su biya, ciki har da ba mahaifina kuɗinsa haɗi da riba ninkin ba ninkin, domin ya ƙara binta kamar yadda yake mata biyayya. To amma ko bata bashi wannan kuɗin ba, yana mata biyayya, haka zalika baya bijire ma umarninta in ta gindaya masa. To me dalilin yin haka? Kanta ta ji ya fara sara mata, alaman ta rasa me dalili, kuma da ka duka alama tunanin ya mata yawa. Dan gajeren tsaki ta ja haɗi da faɗin, "Ko ma menene, I will find out. In kuma na tabbatar da abin da nake zargi, a ranar zan nuna mata wacece ni, zan nuna mata ni ba mahaifina ba ce da take juya shi." Wani hawayen bakin ciki ne zubo mata, wanda ba na komai ba ne sai na yanda ake aurar da ita, aka aurar da ita ba tare da saninta ba, kuma a ji ra'ayinta ko tana so ko ba ta so ba. Ai da sauri ta tashi tsaye ta fara sintiri a ɗakin, wanda ta san duk wannan abun haɗin Hajiya Fatima ne. Lokaci ɗaya kuma ta ji wata sabuwar tsananta ya ziyarce ta, haɗi da faɗin, "Da fari na ce na yafe miki, amma a yanzu tsanarki da ke raina ta fita baya. Tabbas kin yi ma iyayena komai ne saboda wannan aure, domin a maganar ki kin ce kin daɗe da ganowa da aure aka haife ni. To ƙiyayyar meye kike ci kika ci gaba da nuna ma iyayena? Sai da kika bayar da aure na burin ki ya cika, kika samu abin da kike so, shine zaki watsa ma iyayena tsaba?" Hannunta ta buga akan ta haɗi da faɗin, "Why? Mai yasa na bari ta yi fooling ɗina? Ya kamata in faɗa ma mama wannan maganar." Fara tafiya ta yi, wanda ta yi hanyar fita, lokaci ɗaya kuma ta tsaya haɗi da kama ƙugunta tare da faɗin, "No, ba ni da wata hujja akan hakan. In ma ina da hujja, iyayena ba za su iya canza komai ba. Hasali ma sai dai in bata musu rai su duka, dan bana son auren ne, dan bana su ce dan bana son auren ne nake faɗin haka. Kuma koda na faɗa, aikin gama ya riga da ya gama tun da an ɗaura auren. Kuma mahaifina baya tsallake maganar Hajiya Fatima, wanda yake jinta kamar uwa." Kalmar "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ta furta haɗi da faɗin, "Lalle kin cutar da ni, kin cutar da rayuwata, duk saboda farin ciki ki kin hana ni samun wanda nake so, nake burin rayuwa da shi. Tabbas kin cutar da ni." Ido ta lumshe, hawaye na zubar mata tare da faɗin, "Muhammad, wato David, mun shiga cikin wani irin mummunan kaddara daga ni har kai. Duk irin rayuwar da muke burin yi ni da kai ya tafi a banza kenan. Komai ya ɓaci kenan." Jin maganan mama tai tana faɗin, "Afra, mai ke damunki? Har yanzu ba za ki cire wannan tunanin a ranki ba ko?" Afra nufan mama ta yi tare da rungume ta tana faɗin, "Ko ɗaya mama, kawai ina kukan rabuwa da ku ne, ina kukan yadda zan fara wata rayuwa ne wanda ban saba ba. Na tabbata zan kewar ku mama na." Sai kuma ta fashe da kuka mai sauti. Jikin mama yi sanyi matuƙa haɗi da tausayin yar tata. Kun san irin soyayyar ya da uwa.
Mama shafa mata baya take tana faɗin, "To Afra, ya zaki yi? Haka dama rayuwar mace yake, kuma aure shine gatan duk wata mace. Babu iyayen da suke da burin yau a ce ‘yarsu ba ta yi aure ba. A hankali zaki saba, yau mu ma ba gashi ba." Afra dai kuka take yi wanda ba na komai ba ne sai na rabuwa da masoyinta, abin ƙaunarta, Muhammad ɗinta. Mama ita ma cikin ranta tana tausaya wa 'yar tata, musamman da ta san ba wai son auren take ba. Tabbas auren wanda baka so abu ne mara daɗi, domin aure akan yi shi ne har abada, sai yasa ake son mutum ya auri wanda yake so, shine kwanciyar hankalin kowa. Amma sai gashi ita 'yarta an ɗaura mata wanda ba ta so. Tabbas inda tana da iko da bata amince ba, amma an nuna mata fin ƙarfi. Sai dai addu'ar ta ɗaya ce, shine Allah ya sa ma auren albarka, a ce gwara da aka yi, ya sa kuma Afra ta saki jiki ta zauna lafiya, tare da fatan 'yar tata nan gaba kaɗan ta yi farin ciki da auren, ta ce gwara da aka yi. Ajiyan zuciya mama ta sauke haɗi da faɗin, "Ya isa haka Afra, ki bar wannan kuka kin ji, maza mu je ki shirya domin ko da yaushe za su iya zuwa domin ɗaukar ki. Ina so ki yi haƙuri, ki sa Allah a duka lamuranki, insha Allah za ki ga komai ya zo miki da sauƙi kin ji." Afra kai ta gyaɗa haɗi da faɗin, "To mama." Muryarta ciki ciki saboda kuka, fuskanta duk ya tashi. Kun san mutum mai haske ba wuya fuskan shi ya tashi in yi kuka. Ɗakin su ta yi ita da mama, inda suka tarar da Zainab na sallah, da haka kaya mama ta ɗauko mata tare da faɗin, "Maza ki sa kin ji." Afra ta amsa da "To mama." Zainab ta idar da sallah tare da faɗin, "Shikenan sis, yanzu za a tafi da ke." Sai kuma ta saki kuka ita ma tare da runguma Afra tana faɗin, "Wallahi zan yi kewar ke matuƙa." Ai Afra kamar dama jira take Zainab ta fara, ita ma ta saki kukan. Mama da ke tsaye ta fara faɗin, "Yau na ga shashanci, to me abun kuka? Sai ka ce wacce za ta bar ƙasar gaba ɗaya. Ke Zainab, in banda shirme irin naki, in ma ba ta yi aure ba ai ba a nan take ba, ita da take makaranta ma sai ta zo jefi jefi ko in sun yi hutu." Zainab cikin kuka ta ce, "Mama, ba za ki gane ba ne, lokacin tana school tana zuwa gida sanda ta so, amma yanzu shikenan." Sai kuma ta ƙara fashewa da wani kuka. Mama ganin haka yasa ta ce, "Ai sai ku yi ta yi tunda aiki ya ganku, in kun gama kukan sai ki taimaka mata ta shirya domin an kusa zuwa ɗaukar ta." Tana faɗin haka ta yi waje domin ta tabbata in ta ci gaba da zama a ɗakin to ita ma kukan za su saka ta. Maganin kar a yi kar a fara, domin in ta fara rasa mai ba mu wani baki za a yi. Sai da suka yi kukansu mai isar su kafin Zainab ta ce, "Sis, ya kamata ki shirya kamar yadda mama ta ce." Afra bata Musa ba, ta canza kaya, ta sa wani leshi mai kyau, ɗinkin doguwar riga, ya yi mata kyau sosai duk da fuskar nata babu makeup, ta yi kyau sosai. Sai dai kallo ɗaya zaka mata kasancewa tana cikin damuwa sosai, fuskanta duk ta faɗa, idanta ya ƙara girma. Wani ƙaramin gyale ta ɗauko tare da yafawa a saman kanta, sannan ta kalli Zainab tare da faɗin, "Muje ƙasa." Kai tsaye fita suka yi, inda ya yi daidai da shigowar su Hajiya Fatima da mom ɗin AS da shi kanshi AS ɗin da Kamal. Idan AS ne ya sauka a kansu Afra, yau ne rana ta farko da ya gano tana kama da Zainab, sai dai ita Afra ta fi haske. Inda ba dan ya gane ita Afra na da haske ba, to da tabbas ba zai gane wace ce Afra ɗin ba a cikinsu. Duk ya gane kamannin nasu ne a kallon saƙon 5 da ya yi musu tare da kawar da kanshi, inda ya zo ya zauna a falon suna gaidawa da mama da Abba. Ko da suka ƙaraso, idan Afra na kan Hajiya Fatima wacce take ta mata dariya haɗi da faɗin, "Sannu ta kwarata, ya cikin naki? Ina fatan dai da sauƙi ko?" Afra ɗan cije ƙasan lips ɗinta ta yi haɗi da amsawa, sannan ta kalli mom tare da gaida ta, ta kalli gefen su Kamal ta ce, "Sannun ku da zuwa." Shi ma ta yi hakan ne gudun kar iyayenta su ci babu daɗi bata gaida mijinta ba. Kamal ne ya amsa, amma shi kam AS kaman bai san ta yi magana ba, don ko kallo bata ishe shi ba balle ya iya amsa mata ba. Afra zama ta yi kusa da mama a ƙasa, inda ta ɗaura kanta akan cinyar mama. Mama kam duk wani iri take ji duba da Afra ɗin ita ce ‘yarta ta fari. Kasa daurewa ta yi inda ta kalli Afra ɗin haɗi da faɗin, "Tashi ki ban waje ki zauna a can." Mom ta ce, "Tashi ki zo nan kin ji Afra." Bata Musa ba, ta tashi ta nufi mom ɗin inda ta zauna kusa da ita. Hajiya Binta ta janyo ta tare da faɗin, "Maso kusa ‘yata."
Jikin naki da sauƙi ko? Afra ta ce alhamdulillah, amma cikin ranta faɗi take, ni ɗaya na san mai ke damuna. Dauriya kawai take, amma inda an san irin raɗin da zuciyarta yake mata, to da tabbas da sun warware wannan ƙaddararren auren ko don ta samu ta tsira da rayuwarta. To amma ya ta iya, haka za ta yi haƙuri har lokacin ta yi, domin jin da take ba za ta iya kai ko da shekara a raye ba, ganin take mutuwar ta na kusa. Hajiya Binta ce ta katse mata tunani da take faɗin, Afra, ina fatan dai an gama shiri ko? Domin gobe insha Allah za mu kama hanya zuwa Abuja. Afra ta ɗago, wato Afra ta ɗan ƙago murmushi tare da faɗin, eh, na gama. Mama ta ce ta amshe ta da faɗin, ai tun jiya ma ta kammala komai, tafiya kawai ya rage. Abba ya ce sai dai mu yi musu fatan alkhairi, sannan ina so in ta tafi yanzu ku barta ta tare, babu amfanin ta je ta dawo da sunan a saka ranar tarewa, musamman duba da yadda aka yi auren abubuwa suka faru. Fatan mu a nan shine mu yi musu addu'a zaman lafiya mai ɗaurewa. Hajiya Fatima ta ce haka yayi, Allah da ya ba su zaman lafiya tare da kauda fitina a tsakaninsu. Hajiya Binta ta ce duk yanda kuka yanke za mu yi na'am da shi, amma to ina ganin in haka ne kamata ya haɗa ta da wata, ko in ce masu rakiya, don ina ga bai kamata a kai amarya babu danginta ba ko? Mama ta ce a'a Hajiya, ai kuma yanzu kun zama danginta, tunda ba kusa ba ne kuma ba a shirya ba, ina ga kuje kawai. Hajiya Fatima ta ce haka ne, ba sai an raka ta ba. Hajiya Binta ta ce to ina ga ko Zainab ta raka ta ta yi mata ko da sati ɗaya ko biyu, tunda ba sabawa ta yi da mu ba, ga kuma ciwo, ina ga hakan zai fi. Abba ya ce shikenan, babu matsala, tare da kallon Zainab ya ce sai ki shirya ki je ki mata sati ɗaya saboda makaranta. Ta amsa da to. Afra kam ta ji daɗin da za su tafi da Zainab, ko ba komai za ta samu mai ɗebe mata kewa. Wani hawaye mai zafi ne ya silalo mata tunawa da ta yi za ta gidan su Hajiya Binta a matsayin suruka ne matar aure. Zainab ta shirya kayanta inda suka tashi da nufin tafiya. Afra kuka take sosai, duk yadda mama ta so ta dake sai da ta yi kwalla. Ita shi ma Abba kam da ke waye, amma shi ma zuciyar shi ta karaya sosai cike da tausayin Afra ɗin. Hajiya Fatima kam na ta aikin rarrashi Afra ɗin har suka ƙarasa mota suka shiga suka tafi. AS kam kuka Afra ya ishe shi, ci yake kamanya mare ta don takaici, sai ka ce wata ƙaramar yarinya take ta rusa kuka, ko kuma a kanta aka fara aure, inda wannan ɗan iskan arnan ta aura za a kai ta ayya tabbata ba za ta yi wannan kukan ba. Wai ko waye tare da faɗin, shut up, kin dame mu da wannan kukan naki. To masu saurare, a nan za mu dakata, sai mu ci ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Sannan kuma idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin namu, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.